بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. وسلام عليكم. A karatun da ya gabata muna nan a cikin izun lantana bilbirra. Izun lantana shi ne izu na 54 daga ƙasa in kai sama. Muna nan a cikin suratu Ali Imran. Ita suratu Ali Imran ita ce sura ta uku a cikin Alƙur'ani, kuma ayoyinta 200 ne. Cikin iko da gudunmawa da izini na Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala, wannan sura mun karanta ta tun daga aya ta farko har zuwa ƙarshen aya ta 120 daidai, haka ne? Yanzu kuma cikin taimakon Allah za mu tashi farkon aya ta 121 kan sunan wa iziga dauta, haka ne ko? To malam, bismillah.
رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe karatun namu na yau da lafazin wa iz gadauta. Lafazin alwawu, harfin wawu da aka fara karatu da shi, wato alwawu isti'nafiya. Id shi kuma zai zamanto wa id gadauta. Id wato ismun zarfiyun mabnun ala sukuni, anan zai zama fi mahallin nasbin maf'ulin bihi li fi'lin mahzufin taqdiruhu udhkur. Wa id gadauta shi kuma zai zama to fi'il madin mabnun ala sukuni, gadauta, wa ta'u anan shine fa'ilin mu. Wa iz gadauta min ahli, min harfu jar mabni ala sukuni, ahli ismu majrurin bi min. In ka haɗe ka ce min ahli, sai ka ce aljar wal majrur muta'alliqani bi gadauta. Wa iz gadauta min ahli ka, ahli ɗin nan mudafun ne, wal kafu sai zamanto mudafun ilayhi, wato damiri ne mabni ala fatai fi mahalli jar mudafun ilayhi. Wa iz gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina, tubawwi'u fi'lun mudari'un marfu'un wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu zai zamanto anta. Tubawwi'u al mu'minina sai zamanto shine maf'ulun bihi awwal, zai zamanto mansubun, ko ya zamanto mansubi, ko ya zamanto wato mu ce masa mansubi ala naz'il khafd, an gane ko? Wa huwa lamu, ya zama akwai lamun da aka yi nazarin ta a ciki. To bawwa'ul mu'minina maqa'ida sai ya zama to maf'ul bihi sani mansubun bi fatatin zahidatin bi ake. To bawwa'ul mu'minina maqa'ida, tubawwi'u fil mudari'un marfu' wal fa'ilu damirun mustatirun taqdiruhu anta, anta tubawwi'u al mu'minina sai zama to shine maf'ul bihi sani na wancan fi'ilin tubawwi'u. Maqa'ida sai zama to maf'ul mu'minina maf'ul bihi awwal, maqa'ida sai zama to maf'ul bihi thani, shi ma mansubun bi fatatin zahiratin fi akidi, an gane ko? Maqa'ida lil qitali sai mu ce Allahu harfu jam'in al kasri, al qitali ismu majrurun billah. In ka haɗe kace lil qitali, sai mu ce al jar wal majrur muta'alliqan bi tubawwi'u, an gane? Sa'annan wallahu sami'un alim. Wallahu, alwawu anan ma istinafiya ce. Allahu lafzul jalala sai zama to mubtada'un marfu'un bi dhammatin zahiratin fi akhirih. Wallahu sami'un sai zama to khabarun marfu'un bi dhamma.
Alimun sai zama to khabarun thani, shi ma marfu'un bil dhamma. An gane? Wa iz gadauta, gadauta ɗin nan ita kadai jumla ce fi'iliya. Anan za mu ce mata la mahalla laha min al-i'rabi. A za ta mutu fi mahalli jarin mudafun ilayhi, tana ce wa iz gadauta. An gane? Tubawwi'u ita ma jumla ce fi'iliya. Anan za su mutu fi mahalli nasbi, ta zama hal min fa'il gadauta. Wa iz gadauta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida liqital wallahu sami'un alim. Allahu sami'un ɗin nan za ta zama to jumla ce wadda la mahalla laha, don jumla ce istinafiya. An gane ko? Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala ya buɗe mana karatun yau da cewa wa id, an yi lokacin da, ko tuna lokacin da, ko ambaci lokacin da, wa id gadauta, Allah na magana da shugaban mu Annabi Muhammad. Gadauta, kayi sammako. Tuna lokacin da kai sammako, wa id gadauta, shi lafazin sammako a nan daga al-ghudu. An muka duba a cikin suratul Arafi daidai aya 205 da ya ce wa zkur rabbaka.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Bil guduwi wal asal, bil guduwi da safiya. Shi yasa ake cewa gadan, gobe, gadauta kayi sammako. Sannan walillahi yasjudu man fis samawati a suratul Ra'd.
ولله يسجد من في السماوات ومن في الأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال.
Sannan fi buyuti nazina Allah.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله.
Sannan a suratul Saba'i wali Sulaiman riha guduwa.
ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر.
Sannan a suratul Qalami, Nun wal Qalami, aya 22, ani gudu.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
Sannan wa gadau.
وغدوا على حرد قادرين.
To sammako kenan ko safiyanci, a fita da sassafe. Shine Allah subhanahu wa tabaraka wa ta'ala ya ce wa iz gadauta, annabi tuna lokacin da kai sammako. Wasu suna cewa sakko, lokacin da kai sakko min ahalika, me kenan? Daga iyalanka, daga iyalinka. Annabi, akwai lokacin da kai sammako min ahalika, daga iyalinka. Faɗin cewa min ahalika, daga iyalinka, sai wasu suka ce yauwa, abin da Allah yake nufi a nan min ahalika, daga ɗakin sayyida na Aisha ya fita. To irin waɗannan abubuwan an kuka tsaye kuka kallace su, tun da shi Allah bai ce ga daga ɗakin da aka fita ba, ya ce wa idh gadawta min ahlika, to a tsaya haka. Annabi, akwai lokacin da kai sammako min ahlika, ka bar iyalinka. Tubawwi'ul mu'minina, tubawwi'u kana ba da masauki. In aka ce bawwa'a ko tubawwi'u ko bawwa'ana, tana nufin bayar da masauki. A ce to an saukar da wani. An gane ko? Tubawwi'ul mu'minina. A cikin suratul Nahl Allah ya irin wannan zancen, muka duba aya ta 41, wallazina hajaru.
والذين هاجروا من في سبيل الله.
Fi sabilillah. Billahi Billahi, wallazina hajaru fi
والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Wallazina hajaru fillahi, wanda suka yi hijira a cikin lamarin Allah, sai Allah ya ce min ba'di ma zulimu, daga bayan an zalunce su. Me jawabin da Allah zai yi? Sai ce lanubawwi annahum wa iza gadawta min ahlika Tubawwi'ul mu'minina, lanubawwi annahum. Wannan siyakin zancen iri ɗaya ne. Can tubawwi'ul mu'minina, can lanubawwi annahum. Kun kula? Tubawwi'u, annabi kana saukar da kai tsaye, sai aka ce almu'minina. Ba iri ɗaya wa iz bawwa'ana li ko kaga shi ba ce wa iz bawwa'ana Ibrahima ba, ba daga fi'ilin sai kawai mafa'uli ba, sai ka ce wa iz bawwa'ana li Ibrahima. Amma sai aka ce wa iz gadawta min ahlika tubawwi'u, kai tsaye al-mu'minina, tubawwi'ul mu'minina. An gane? To shi ma nan lanubawwi anna hum, lalle za mu saukar da su fi duniya hasana, za mu ba su masauki a cikin duniyar nan kyakkyawa, wala ajrul akhirati akbar, kuma lalle ladan lahira shine mafi girma, law kanu ya'lamuna, ina ma da a ce sun sani. Then a cikin Suratul Ankabut, can sura ta 29 aya 58, ya ce wallazina amanu bil salihati lanubawwi annahum.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنهم من الجنة غرفا تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نعم أجر العاملين.
Wallazina, waɗanda amanu suka yi imani wa bil salihati, suka aikata ayyuka na ƙwarai, lanubawwi annahum, nan ma sai Allah ya ce lalle za mu saukar da su min aljannati. Kaga ba ce ba irin wancan na wa iz bawwa ana li Ibrahim ba, a lanubawwi anna hum kai tsaye, iri ɗaya da wannan wa iz gadawta min ahlika tubawwi'u, kai tsaye almu'min, ba tubawwi'u lil mu'minina ba, tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. An gane? Tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. An gane ko? Saka lanubawwi annahu, lalle za mu saukar da su, za mu ba su masauki. Sai Allah ya ce wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. A cikin Suratu Yunusa, sura 10 aya 93, ya ce wa laqad bawwa'ana
ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wa laqad haqiqa bawwa'ana, mun saukar, kai tsaye sai ce bani Isra'il, bai ce wa laqad bawwa'ana li bani Isra'ila ko kuma bi bani Isra'ila. An gane? Wa laqad bawwa'ana bani Isra'ila, haƙiƙa mun saukar da bani Isra'ila me mubawwa asidik, mubawwa asidikin, mubawwa daga bawwa'ana, masauki wanda yake na gaskiya. Wa razaqnahum min at-tayyibat, muka arzuta su da abubuwa masu daɗi, fa maktalafu, ba su saba ba, hatta ja'ahumul ilmu, sai da ilimi ya je musu. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamah, lalle Allah mai ranka yana hukunci tsakanin su ranar alkiyama, fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin da abin da suka zama to suna sassaɓa a cikin sa. To duk waɗannan siyaƙin an kukula ayoyin, kalmar bawwa'a da tubawwi'u da bawwa'ana kai tsaye suke fadawa kan maf'ulin bihi. To inda zaka samu wanda ba ya saba da irin wancan din shine a Suratul Hajj. Suratul Hajj sura 22 daidai kan aya ta 26, wa iz bawwa'ana.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والقائمين والركع السجود.
Wa iz bawwa'ana li Ibrahim, sai aka kawo lamu, ba a ce wa iz bawwa'ana Ibrahim ba, za a ce wa iz bawwa'ana li Ibrahim. Wa iz gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital wallahu samiun alim. Allah ta'ala ya ce wa iz, akwai lokacin da bawwa'ana muka ba da masauki li Ibrahim, ga Annabi Ibrahim, makanan baiti, a gurin ɗakin, Allah tushirki bi shay'a, Allah ya ce kada ka haɗa ni da kowa.
Wa tahhir baiti, ka tsarkake ɗaki na, lit ta'ifina wal qa'imina war ruk'is sujud. An gane wannan ko? Again a suratu Yunus, sura 10, ita kuma aya ta 86, wa auhayna ila Musa.
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين.
Allah ya ce wa auhayna ila Musa, kuma mun yi wahayi zuwa ga Annabi Musa, an ce wakihi da ɗan uwansa Annabi Haruna, an cewa tabawwa'a, ba a ce tabawwa'a qauma kuma ba, a tabawwa'a li. Kenan wannan iri ɗaya ne da wancan na suratul Hajji, wa iz bawwa'ana li Ibrahima wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a li qaumikuma, cewa ku saukar ga mutanenku bi Misra, a garin Misra, buyutan, gidaddaji, kuma waje alu buyutakum qiblatan wa aqimus sala, ku tsayar a kuma ku sanya gidaddajin ku su kalli alqibla, wa aqimus salata, kuma ku tsaya da sallah, wa bashiril mu'minin. Allah ya ce kuma ka faranta wa masu imani. Sa'annan a cikin suratu Yusufa, sura 12 aya 56, ana Allah ta'ala ya ce wa kadhalika makkanna li Yusufa.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تاويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Wa kadhalika makkanna li Yusufa.
وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء.
نصيب برحمتنا.
نصيب برحمتنا من نشاء.
ولا نضيع.
ولا نضيع أجر المحسنين.
Wa kadhalika, haka nan ne, makkanna, muka tabbatar, li Yusufa, ga Annabi Yusufa, fil ardi, a doron ƙasa. Sai ce ya tabawwa'u minha haythu yasha. Ya tabawwa'u, yana kaiwa da kawo, ya tabawwa'u, yana zama, yana samun wato gurin zama, ya tabawwa'u. Wa iz gadawta min ahlika tubawwi'u. Kun gane da yake? Wa laqad bawwa'ana bani Isra'il wa auhayna ila Musa wa akihi an tabawwa'a. Saboda haka wannan shine abin da za mu mai da hankalinmu mu kula. Kalmar tubawwi'ul mu'minina. Idan muka duba cikin suratul Zumar, sura 39, ita kuma aya 74. Wa qalu alhamdulillahi allazi
وقالوا الحمد لله الذي أذهب صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء ونعم أجر العاملين.
natabawwa'u. Natabawwa'u, muna ta kaiwa da kawowa, kenan mun samu gurin zama, haisu na sha, irin yadda muka so. Wannan shine abin da zamu mai da hankali akai, cewar a wa iz, an yi lokacin da ya Rasulullah gadauta, kai sammako, min ahalika, daga iyalinka. Iyalin nan Allah bai faɗi a cikin matan Annabi wacce bace. Tunda Allah ya bashi a haka, za mu yi karambani in muka ce sai mun gano daga ɗakin Nana Aisha ne, ko daga ɗakin Nana Hafsa, ko daga ɗakin a Allah ya bar abun haka. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. A bashi haka. Me ne kwakwale kwakwale da tune tunen sai ka san a ɗakin waye kwana a rana? Ku tsaya a inda Allah ya tsaya, shine zaman lafiya. Annabi, ka yi sammako, min ahlika, daga iyalinka. Simple. Tubawwi'ul mu'minina, kana saukar da masu imani, maqa'ida, guraren zama, lil qitali, don yaki. Tubawwi'u, me tubawwi'u? To mun zagaya yanzu, mun ebo ayoyi, mun ji mubawwa'a, bawwa'ana ko tabawwa'a. Zaman wani iri ne ya tabawwa'u? Ai residence, a ce ka zauna, ka yi settle. Amma shi kuma sai aka ce tubawwi'ul mu'minina, mai kuma a ce mubawwa'a, mubawwa'a lil qitali, sai aka ce maqa'ida. Sun tafi daidai, tubawwi'u kuma maqa'ida. Amma ɗazu mun karanta bawwa'ana bani Isra'ila, sai aka ce Mubawwa, ba ce maqa'ida sidiki ba, sai aka ce mubawwa. Bawwa'ana mubawwa, aq'adna maq'ad, ajlasna majlis. Ko ba haka ba? Amma sai Allah ya ce tubawwi'ul mu'minina maqa'ida, gurin mi zama. Al-aqad, qa'ad, aqad, aqad, aqad kullawa, qa'ad zama. Su biyu ne wannan a cikin Qur'ani. Akwai ɗaya a suratul Jinni, sura ta 72, daidai aya ta 9, da Allah ya ce wa inna kunna naq'udu.
وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
Wa inna kunna, mu mun kasance, naq'udu, muna zama, min ha daga gare ta, maqa'ida. Kaga naq'udu, maqa'ida. Amma nan tubawwi'ul mu'minina maqa'ida, akwai magana nan, saboda maqa'idan a nan gurin ba ta zauna wace a zauna haka lil qital. Maqa'idan wace iri ce? Ba ta zama ne a karatu ba ko a tilawa. A maqa'ida ce lil qital, gurin zama ne lil qital don yaki. To tunda Allah ya ce lil qital, annabi da kansa yayi sammako, ya bar iyalansa, yana ba wa masu imani guraren da za su zauna lil qitali domin yaƙi. Ku yi tsaye ku tambayi kanku. Annabi ya yi sammako daga ina? Min ahli, daga iyalinsa. Kaga wannan wani a gida ya fara, a gida yake, a gari ake. Yayi sammako ya fita yana nuna masu imani duk inda za su zazzauna saboda yaƙi. Wannan ke nuna musulunci ya tanadi ne in an kawo wa musulmi hari garinsu, an zo har gida an same su, su kare kansu. Baka ji an ce sun tashi ne sun tafi wani gari sun afka wasu ba. Shi a musulunci ba a yaƙi irin wannan. Ku ce bari mu shirya mu tafi gari kaza mu yaƙe su don su musulunta, in ba su musulunta ba mu karkashe su. Ba haka addinin musulunci ya tanada. Addinin musulunci addini ne na 'yanci da ba wa mutum cikakken dama, cikakken zaɓi, ya yarda zai yi ko ice ba zai ba, duk ɗaya. Babu tilas a cikin addini. Ba inda Allah ya koya wa musulmi su tilasta wani, su tankwara shi, su tirsasa shi da ƙarfin takobi sai ya addinin musulunci, ba a haka. Yana da kyau mu fahimci haka. Ashe wannan yaƙin musulmin ne za a kawo hari, shi yasa manzo Allah ya yi sammako da wuri, ya bar iyalinsa, ya je yake ba wa masu imani inda za su zazzauna lil qitali saboda wannan yaki. Wallahu Allah ta'ala sami'un alim, Allah mai yawan ji ne, alimu kuma Allah masani. An gane wannan ko? To mu je gaba.
إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce iz, tuna lokacin da hammat ta yi himma, wa laqad hammat bihi wa hamma laula an ra'a burhana rabbi. Iz, lokacin da hammat ta yi himma, ita wa ta'ifatani. Me ta'ifatani? Bangarori guda biyu suka himmatu, minkum, daga cikin ku musulmai. Akwai sanda ƙungiyoyi ɓangarori guda biyu daga cikin ku suka himmatu an tafshala akan simin su kara ana biyu. Shi yasa Allah a har kullum addinin musulunci yake jan hankalinmu akan mu haɗe kai, mu dunkule, mu zama tsintsiya mu ɗaurin kiɗa. Allah baya sa rarrabe rarraben kai. Ayoyi da dama sun faɗa haka, mun sha karanta. An tafshala wallahu, Allah waliyu kuma shine masoyin su biyun duka. Shi yasa yake faɗa haka, ya gyara tsakaninsu, saboda in aka rabu gida biyu Allah ya ce wala tanaza'u.
ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Saboda A sura ta 8, suratul Anfal, Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku yi jayayya. Fatafshalu, in kuka yi jayayya sai ku karaya. Wa tazhaba rihukum, sai ƙarfin ku ya tafi. To da kun haɗu gaba ɗaya kun kai ku 100, yanzu an samu matsala kun koma nan 60 nan 40, raguwa aka yi ko ci gaba aka yi? Ƙarfin ku ya ragu. Wa tazhaba rihukum, ƙarfin ku sai tafi. Wasbiru, Allah ya ce ku yi haƙuri, mana ku jure, ku daure, ku dage a ciji. Saboda inna Allah masu sabin ko Allah yana tare da masu haƙuri. An gane wannan? To wannan shine anan Allah yake nuna cewa yayin da wasu ɓangarori guda biyu daga cikin ku suka himmatu an tafshala, za su karaya. Sai Allah ya ce wallahu waliyuhuma, Allah ne majibincin su. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah kaɗai masu imani za su dogara. In za ka dogara, ka dogara ga Allah. Da nuna man ya tawakkal ala Allahi fa huwa hasbuh. Wanda duk ya dogara ga Allah, to Allah din ya isan masa. Da ka nuna Allah ya maka ɗan, sai ka haɗa da wance da wane da su wane, to sai baka da su. Su ma kuma ba su iya ba. Kuma in gaya muku ba a yaƙi ko a kan komai, kowa ya dogara da Allah. In ka dogara da Allah, ba wai Allah ya isa ba, ya isa har ya yi maka yawa. Ba abin da ya fi ƙarfin Allah. In za ka roƙa, roƙi Allah. In za ka dogara, ka dogara da Allah. Ya ishe ka. Wannan ita ce tarbiyyar addinin musulunci. To mu je gaba. Wa laqad
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
Allah ta'ala ya ce wa laqad haqiqa nasarakumullahu. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake ku. Ka san ko in yansurkumullahu
إن ينصركم الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده.
wa in yakhzulkum In yansurkumullahu, in Allah ya taimake ku, fala ghaliba lakum, ba mai galaba akan ku. Idza jaa nasrullahi wal fathu, nan kuma
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا.
Ai nasara daga Allah in ta zo shikenan. Da haka ku nemi nasara daga ya ce to wala kad haqiqa nasarakumullahu, Allah ya taimake ku bi Badrin, a Badar. Allah ya taimake ku. Allah ke gasu annabi, Allah ya taimake ku a Badar wa antumu azilla. A lokacin ba ku da yawa, ma'ana ba ku da ƙarfi, ba ku da yawa. Taimakon Allah ne kawai. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkuruna, ko ku gode mishi. Sai an samu tsoron Allah ake iya gode mishi. Baka iya gode wa Allah matuƙar baka tsoron shi. Baka wa Allah biyayya matuƙar baka tsoron shi. Shi sa a har kullum ake so mu gina tsoron Allah a zuciyarmu. In ka gina tsoron Allah a zuciyarka, ko ana kallon ka ko ba a kallon ka, ba za ka aikata laifi. In ka ginu da tsoron Allah, ko ana kallon ka ko ba a kallon ka, ba za ka aikata laifi. Duk abin da Allah ya ce a yi za ka yi. Duk abin da Allah ya ce a bari za ka bari. An gane wannan? Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tashkurun, don ku zama masu godewa. Sai an samu tsoron Allah sannan sai a ci gaba da godewa Allah da ya masa. Amma duk ibada, duk abin da kake, mutuƙar ba tsoron Allah a zuciyarka, ya zama aikin banza. To
إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Iz, to ku tattara hankalin. An yi lokacin, wato annabi tuna ta ƙulu lokacin da kake faɗa lil mu she kuma ne Allah ya taimake ku da 3000 minal mala'ikati, na mala'iku, munzalina, ababen saukarwa, mala'iku su sauko har guda 3000, ba su ishe ku ba? Ai har sun yawa ko ba guda ɗaya aka ce zai iya take duniya ba, ko ka tafi da ita kuma da ita. Mala'iku 3000 ba su ishe ku ba? Gaba.
بل إن تصبروا وتتقوا وياتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم ب5000 من الملائكة مسومين.
Bale ce eh haka ne, mala'iku 3000 a sai. Amma ku ji abin da Allah ya ce, in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, matakin farko yaƙi sai da haƙuri. Bi ma'ana idan kuka jure duk wahalar yaƙi, ku daure, ku dage, ku cije, shine in tasbiru, ku jure, ku yi haƙuri, shine matakin farko. Ba haka wata turo mala'ikun ku ko ba ku aiki kuma ba. Ku jure, in kuka daure, wa tattaku, abu na biyu ku ji tsoron Allah. Ba gudu ba ja da baya, dama za a buga din, mala'ikun za su zo ne su taimake ku, amma sai kun yi haƙuri, sai kun ji tsoron Allah. Bayan wannan fa, wa ya'tukum, su kafiran su zo muku, min faurihim hadha, da irin wannan garajen. Idan ba ku jure ba, ko kun ji tsoron Allah, sun zo da gaggawar, ba za ku fi nasara ba. Idan kuka jure, ba ku ji tsoron Allah ba, ko sun zo da gaggawar ba, ba za ku fi nasara ba. Idan kuka jure, kuka ji tsoron Allah, ba su zo da gaggawar ba, nasara ba ta zo ba. Sharaɗi uku Allah yanka. In tasbiru, in kuka yi haƙuri kuka jure, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah. Na uku, wa ya atukum, su zo muku, min faurihim haza, da irin wannan garaje da gaggawar, su zo ba a shirye ba ko kuma a nitse a shirye. In dai aka yi hakan, to shikenan, yumdidukum rabbukum bi kamsati alafin min al mala'ikati musawwimin. Yumdidukum rabbukum, Allah mai renon ku yana taimakon ku, bi kamsati alafin, da 5,000 kuma yanzu, min al mala'ikati, na mala'iku, musawwimina, masu alama, ko musawwama, masu kiba, musawwamatan inda rabbika, wacce aka yi alama. To can ga 3,000 na mala'iku Munzali, yanzu ga 5,000 na mala'iku musawwimina, an samu mala'iku dubu nawa akan kafiran Maka, akan kafiran Maka? Ai sun isa ko har sun yawa. To irin wannan da Allah ya tashi, dan kada hankalinka ita wani guri, an dai wannan kaji, to bari gaba Allah zai warware karatun ka gane. Yace wa ma ja'alahu Allah.
وما جعله الله إلا بشرى لكم ولتطمئن قلوبكم به. وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم.
Wa ma ja'alahu Allah, Allah bai sanya wannan magana ba, bai sanya ta ba, mala'iku 5,000 da 3,000 da kaza da kaza, duka Allah bai aje wannan maganar ba illa ga dalili. Allah ya muku wannan magana ta mala'iku 3,000 da za su Munzali na masauka, da mala'iku 5,000 musawwimi na. Waman nasru, waman nasru, waman nasru, ba wani taimako, ehe, ba wani taimako illa min indillahi, sai daga gurin Allah al-aziz Hakim. Allah mabuwayi ne, shi kadai ne. An gane taimako ke zuwa daga gurin da aje su. To wani mala'ika ne zai taimake ka? Ana magana Allah. Illa min indillahi. Amma na ga alamun kamar baki muka yi ko? Alga ta malam, baki ne ko? Daga to ma ya karasa karatu mu ko? To mana arama arama. To gaba kuma sai Allah ya ce me?
ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين.
Liyaqta, Allah ya ce shi Allah dan ya yanke tarafan, wani ɓangare, ƙarshen nan, min allazina kafaru, na waɗanda suka kafirta, aw yakbitahu, ko ya halakar da su, fayanqalibu, sai su wayi gari, kha'ibina, waɗanda suka yi asara. In dai kafirai suka kawo musulmai hari, Allah sai ya yanke su, sai ya sa su sun yi asara, domin musulunci a kullum shine gaba.
In dai musulmi sun bi tsarin da Allah ya tsara musu, to har kullum su ne a gaba. Ba sa bi sai dai a bi su. In dai musulunci ne, tsarin Annabi Muhammadu tsari ne na duniya gaba ɗaya. Tsari ne mai kyau wanda musulunci baya zuwa ya farma mutane ya yaƙe su haka. Idan an zo za a yaƙe su, su kare kansu. Tsari ne wanda babu tilas, kar a matsa kowa, kowa bar shi abin da ya gani. An gane ko? Yawwa. To gaba sai ya ce me kuma?
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Allah ya ce laisa laka min al'amri shay'un. Annabi bai zamanto a gare ka daga al'amarin shay'un komai ba, ba ka da ta cewa a cikin al'amarin. In ji Allah, laisa laka min al'amri shay'un, ba ka da komai a cikin al'amarin. To, aw ya tuba alaihim, ko Allah ya karɓi tubansu, aw yu'azzibahum, ko Allah ya musu azaba, fa innahum zalimuna, su dai azalimai. Mutanen da suka zalunci kansu, annabi ba ruwanka, ko ya karɓi tubansu ko ya musu azaba, su dai azalimai ne, irin ta Annabi Isa. Yace in tu'azibahum, Allah in kai musu azaba fa innahum ibaduka, to ai su bayin ka ne. Wa in taghfir lahum, Allah in zaka gafarta musu kuma da dama fa innaka antal azizul hakim, kai mabuwayi ne mai hikima. Sai da kaga shi ma ya gane laisa lahu min al-amri shay a cikin al'amari irin wannan na tsakanin bawa da Allahnsa, to ba mai shiga. An gane ko? To mu je gaba kuma.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء.
Yaghfiru ko? Wallahu.
والله غفور رحيم.
Ko mun tsallake ne? Haka muke? Allah ya ce walillahi, wa kuma lillahi na Allah ne. To ku tattara hankalinku a nan wuri. Walillahi kuma na Allah ne. Na wane ne? Shi da wa? Shi kaɗai ko? Walillahi na Allah ne. To menene wannan abin na Allah? Ma dukkan abin da yake fi samawati a cikin samai, wa ma da dukkan abin da yake fil ardi a cikin ƙasa. Na waye? Shi da wa? Shi kaɗai. Duk abin da ke sama na waye? Duk abin da ke ƙasa na waye? Da ni da ku yanzu ga mu a ƙasa. Na waye? To yanzu a samu a cikinmu kuma wani sai ya koma gefe, da ni da shi duka mallakar Allah ne, sai in koma gefe ya ce shi ne zai faɗi yadda ni zan rayu. Ni na Allah ne, shi na Allah ne, ni da shi matsayin mu ɗaya. Amma sai ya koma gefe ya ce a'a, shi zai faɗi yadda zan rayu, ya kafa min ƙa'idoji ga yadda za ka yi kaza, kar ka yi kaza, ka yi kaza, kuma ya ce addini ne. Kuma ina aya babu. Wannan fa ita ce gaba, ita ce gaba. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Na Allah ne duk abin da ke cikin sama da duk abin da ke cikin ƙasa, duk abin da ke cikin samai da duk abin da ke cikin ƙasa na Allah ne. Kenan wa ke da iko? Wa ke da magana? Wa ke da umarni? Wa ke da hannu? Zan sake maimaitawa. A wannan yanayin sai wani a cikinmu ya koma gefe ya ce yanzu shi ne zai tsara mana yadda za mu rayu a addini. Ku auna wannan magana da kyau.
Abin da nake so in fito mana da shi shine, tunda dai walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, to kenan ma fi samawati wa ma fil ardi kaf bayin Allah ne, mulkinsa ne, bayinsa ne, shi ya halice su, shi ne abin bautarsu, shi zai faɗi yadda yake so su yi, shi zai faɗi abin da yake so su yi, shi zai faɗi abin da baya so don su bari. Haka ne? Amma wani a cikin mu ya ware a cikin addinin Allah kuma ya ce shi zai faɗi yadda za mu rayu. Wannan a nan ne inda ake samun matsala. Mu yi rayuwar mu ta addini ido a buɗe. In ka rubuta littafi ka ce in bisa in ce to ya aka yi? Na ɗauka da ni da kai ne za mu bi abin da Allah ya ce. In kuma ka matsa sai ka rubuta littafi na bi, to ina gudu ne kada ni ma ka tilasta mun in rubuta wani littafin in ce kai masu gabi. Yaman, Tun da duk bayi ne.
Bayi ne.
Ba a yin haka, yan uwa. Gaba ɗayan mu tattaru bauta wa Allah. Inda addinin musulunci yake samun matsaloli shine kana cikin bayi na Allah, ka nuna kanka kuma a matsayin a'a kai ma abin bauta ne. Kana da ta cewa kai za ka rubuta abi ɓaro-ɓaro abin da ka faɗa kuma ya saba wa abin da Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, ya zaɓi. Yaghfiru, Allah yana yin gafara liman yasha'u ga wanda yake so, wa yu'adhibu man yasha'u, Allah yana yin azaba ga wanda yake so. Dan ka gane ni al'amarin ba a hannun annabi yake, hannun Allah yake. Saman da ƙasa da abin da ke cikinsu da abin da ke tsakaninsu duka na Allah ne. Yace yana gafarta ma wanda yake so, ya azabtar da wanda yake so. Me yana ka a ciki? Me yana wa a ciki? Me yana ki a ciki? Wallahu ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai rahama. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. To mu je.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Kuri. Ko ba kuri ba ne? Guda nawa ne kurin? Yawa, da wata uku. Da wata shi kurin na muflihuna, na tuflihuna guda nawa ne? Wata ku a gaban kuri biyu ne. Da wata ku narar lati, da wata ku wata ba wata ku narar lati. Shi kuma tuflihuna kuri din guda uku. Da wannan da rabitu wa rabitu ko? Sai juma'a. Yawa, kware kwa. Arma ne? A to eh. Ina sarki ne? Ko da sai sun jefe ka. Wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihuna ko? Na'am. Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, la ta'kulu riba, kada ku ci riba ƙari. Adhafa mudha'afa, adhafan ribanye, mudha'afatan abin ribanyawa. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, ku ƙwace masa. Ƙari haram. Ƙari haram. Kowane dalili ne. Duk ƙarin da kai a cikin dukiyar mutane dan ka cuci mutane ba bisa ƙa'idar da Allah ya shimfiɗa ba, riba, ƙari. Allah raba mu da maciya riba. Wattaqu
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
Ai bayan Allah ya raba mu da masu cin riba, Allah ya raba mu da cin riba. Ita ce tambayar farko, ita ce addu'a farko. Allah ka raba mu da cin riba. Yau.
Su ne kuma da su.
Su ko da ya za ka yi.
Kawai abin za ka
Wattaqun nara, ku ji tsoron me?
Wuta.
To a ganin ku wuta ta isa a ji tsoron ta ko har ta kai ko ta yawa? Ta kai ko? To muna da wattaqu yawman.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفي كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
Ku ji tsoron wani ne. Ga wattaqun nara, ku ji tsoron wuta. Haka ne? Ga kuma wattaqun nara.
واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ku ji tsoron Allah ko ƙwace masa. Su ku za a ji tsoron su?
Ai tare ma wa iyaya fattakuni, ni kaɗai za ku ji tsoro. Shine zancen. Ita wuta in ka ji tsoronta saboda Allah ne ya faɗa, to ka yi daidai. Amma in ka ji tsoronta saboda ka taɓa ƙonewa, ba wai dan Allah ya faɗa ba, to tsoron ya zama aikin baban giwa. Wata kun nara, ku ji tsoron wuta allati wadda uiddat, aka yi tanadin ta, lil kafirin, dan kafirai. Kaga ba dan mu ba ne, mu ba dan mu aka tanadin ta ba. To dai duk da haka mu ji tsoron ta, mu kiyaye, ko ba haka ba? To mu je gaba.
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
Wa atiqu Allah, ku yi da'a ga Allah, war rasula, da ma'aiki, la'allakum turhamuna, ko wala Allah sai muku rahama. Dole sai ka yi da'a ga Allah da ma'aiki sannan zaka samu rahamar Allah. Domin yin da'a ga Allah shine bin umarninsa da barin hannunsa. Yin da'a ga ma'aiki, shi kuma ma'aiki ba yana da umarni nasa na kansa wanda ba na Allah ba, yana kuma da hani nasa na kansa wanda ba na Allah ba, ba haka ba ne. Shi ma'aiki shine ya kawo littafin. Idan baka yadda da shi ka masa ladabi da biyayya ka karɓi saƙon ba, ai ba za ka bauta Allah ba. Ka yadda da ma'aiki da ya ce maka daga Allah yake, ga littafin Allah, shine da'a ga ma'aiki. Ba wai wasu su zo su rubuta abu su ce ma'aiki ne ya faɗa, bayan kuma baka ga gurin ba, ba a gurin a Qur'ani, kuma ya saba ma abin da Qur'ani ya ce, kuma ka je ka hau. An fahimta? To gaba kuma ba malam.
سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
Sari'u ko wasari'u, ku yi tsere kuma ku yi gaggawa, yan uwa, ila zuwa magafiratin, neman gafara, min rabbikum, daga Allah mai renon, wa jannatin, da kuma aljanna, gona ta zama ta ni'ima, wadda arduha, fadinta, as-samawati wal ard, sammai da ƙasa. Iya faɗin sammai da ƙasa shine faɗin ta. Kai kadai Allah idan zaka gaita ai faɗin ya yawa. Uiddat, an yi tanadin ta lil muttaqin. Dama can an ce uiddat su ita wuta uiddat lil kafirin, aljanna ne kuma uiddat lil muttaqin, an yi tanadin ta ga masu tsoron Allah. Ga gwanaye nan sun shigo, arama ikon Allah. Ga alarama alƙalin darasu, inda darasu ne ga alƙalinsa, ga gwani kuma ga ɗaya gwanin a bayansa, kai ga wani araman a kusa da shi. Kaga sarki ya ɗauka kai yake, ban ce kuma ga sarkin tilawa ma. Ina dogon tilawa?
Yana ƙara yi.
Yana ƙara yi? Ya tafi ya ƙara tilawa? Yayi. Ku ta tilawa. In kun yi tilawa, ku sake yin tilawa. In kuka sake yi, ku sake sake yin tilawa. In kuka sake sake yin tilawa, ku ci gaba da tilawa. In kuka ci gaba da tilawa, ku yi ta yin tilawa. In kuka yi ta yin tilawa, ku mutu kuna tilawa. A mutu ana tilawa. Wani zalika kalakahum. Yawwa. Dan ita aka yi mu yan uwa, ai ta tilawa. Ai ta tilawa. Allah ya ba shi. Ana so ne in gaya muku. Ko dan faɗa? Gaskiya ni na leƙa ne, na leƙo. Na waiwaya, na waiwayo. Na hanga, na hango. Na bincika, na binciko. In tsaya haka? To a aljanna ne. Ban ga wanda ba mahaddaci ba ne. In dai za a bi ƙur'ani ne, sai ka haddace ƙur'ani, ka yi aiki da shi, za ka shiga aljanna. Hatsari, hatsari ba sai a mota ba. Mutane ba sa son karatu, ni kuma na matsa. Sai ka haddace ƙur'ani, ka yi aiki da ƙur'ani daidai, za ka shiga aljanna.
Sakata ake rayuwa.
Eh?
Jingina Allah ake da nisa.
Shi ne.
Fasawa ake nisa abu ake ganin yayi.
Shi ko Alƙur'ani in dai ka fasa shi, ai zai fasa ka. Ai ta tilawa, ai ta hadda. Kai, duniya nan da take zaune lafiya, inda ake zaune lafiya, ba ka jin darajar Ƙur'ani ce? Kan shiga wani lungu ne kawai ai ta tilawa kaji, ko ana zaune lafiya ko ba zaune lafiya, ai ta tilawa. To almuttaqina ɗin nan Allah zai fassara mana su aya ta gaba, sai ya ce:
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Yau. Su almuttaqina da aka ce uiddat lil muttaqina, sai Allah ya ce alladina, su ne waɗanda yunfiquna, suke ciyarwa, fi sarra'i, cikin wadata, wadda ra'i, da lokacin larura, in akwai su baya, in babu ma dan abin, li yunfiq zu sa'atin min sa'ati, shi kuma wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, saboda la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alu Allahu ba'da usri. Yes. Me shi da yawa ya bayar da yawa, me shi kaɗan ya bayar kaɗan. Allah ce alladina suna wanda yunfiquna fis sarra'i wal dharra, suna ciyarwa, suna taimakawa a addini a cikin yalwa da cikin kunci. Saboda duk irin kuncin ka fa an kawai waya sai kaga akwai wanda kuma ka fi shi yalwa. A lokacin da kake ta kukan baka da takalmi mai tsada, kana kallon wancan shi yana da mai tsada, kai fa kana da shi amma ba mai tsada ba ne. Sai kawai waya sai kaga wani baya ma da takalmin kwata-kwata, a ƙasa yake dafa ƙafa. Shi ko ya ce me? Ya ce na mutu? To shi ma in ya ce wayo na shiga uku na mutu, yana da ƙafa bai da takalmi ma mai arhan, da ya waiwaya kuma sai ga wanda bai da ƙafan ma. Ya kenan? Haka a ci gaba da ciyarwa, a ci gaba da taimakawa addini da kaɗan da yawa. Wal kadhimin al ghaiza, masu haɗiye fushi. Su dai almuttaqina ake ta sifanta maka su ne kuma wal kazimin al ghaiza, masu haɗiye fushi. Wal afina abu a fan alƙali nan ne, eh, zaka fi ƴan kaɗan ne suka gani. Wal a fina abu a fan, mu je gaba ko kana je gaba? Sun ƙare, kaga sun ɗau hannu. Eh, Allah sauƙi. Gaskiya wanda bai hada ce Qur'ani bai akwai sauransa wallahi, ina ga mu. Wal afina, a samu allikafa da alu baki gafa kuma afina, sai can kuma abu afan, to a yankakkiya su kenan guda biyu. A kawai ka ɗau allo wallahi, waye akwai alƙali ne? A alƙali ai kun faɗa ba ja. Abu afan wal afina, Allah ya ce wal afina kuma su ne masu yin afwa anin nasi da mutane, ba wal afina anil mu'minina ba. Ga wani karatun yan uwa, wal afina su waɗancan yan aljanna, wal afina su ne masu yafiya anin nasi gawa ga mutane. Ka zama ba sai musulmi dan uwanka ne zai bata maka rai ka yafe masa. In dai wannan mutum ne, by virtue of being a human being, kawai kasancewarka mutum ɗan adam, to kana da wasu darajoji da Allah ya maka. Dan a aya ta 70 a suratul Isra'i, sura 17, ya ce wa laqad karramna
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثيرا ممن خلقنا
tafdila. Wa laqad haqiqa karramna, mun girmama bani adama, mun girmama ƴaƴan adam, mutane kenan. Wa hamalnahu, muka ɗauke su, fil barri, a doron ƙasa, wal bahri, da teku. Wa faddalnahu, muka fifita su, ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Wa razaqnahum min at-tayyibat, muka arzuta su da abubuwa masu daɗi. Wannan ke nuna tunda Allah ya girmama mutum, to in ka ce wannan mutum ne, mutum yana da buƙatar some level of respect da understanding. Ka fahimce shi, ka girmama shi, ka mutunta shi, tunda Allah da ya halicce shi ma ya girmama shi, ya mutunta shi. Kar ku zama masu wulaƙanci. Wal afina, ‘yan aljannan nan, wal afina, siffar su ta gaba ita ce su masu yafiya ne anin nasi, ga mutane, ba ga ‘yan uwansu musulmai kawai. Kai musulmi wajibi ka zama mai yafiya ga mutane. Amma wani sai ka ga ƙaninsa ne uwa ɗaya uba ɗaya, in sun samu saɓani ya ce wallahi tallahi ba zan yafi ba, sai kotu. Wani maƙocinsa ne ya ce ba zai yafi ba. Wani abokin kasuwancinsa ne, wani abokin aiki ne, abokin sana'a, muna ta ganin su a kotu. Wani siriki ne. Amma kuma wanda yake da alaƙa da kai ta kusancin nan ya kuma ka kuskure ka kiyafiya, wata da sai a ganka a mota ta haya, wata Sisiliya ta taka ka, ta ce sorry, ka ce a ba komai. Saboda ita ba kowa ce sannan ka taɓa ganta. Ko wani ya taka ka ce ya gudu, ka ce a ba komai. Wanda da wannan makocin naka ko sirikinka ko ƙaninka ko ɗan uwan naka ne ya ce ta tun shekaran jiya yake hararata, na san dama za akwai wani abu a zuciyar shi. A duniya a baka kuɗi ka ce a'a, ka ƙi yadda. To wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Wal afina anin nas, yan aljanna nan wal afina suna masu yafiya ne anin nas ga mutane. Wallahu, shi kuma Allah ta'ala yuhibbul muhsinin, yana son masu kyautatawa. Ci gaba da yi.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم.
Wa man yaghfir
ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
Allah ya ce wallazina, su ne mutanen kirkin nan da aka ce an tanadar musu aljanna wa iddat lil muttaqin. Yace wallazina su ne waɗanda iza, idan, kowa ya buɗe kunnensa. Wallazina su ne waɗanda iza, idan, duk lokacin da fa'alu suka aikata fahishata, alfasha, wani abu da Allah ya hana, suka aikata shi, awo ko kuma zalamu anfusahum, suka zalunci kawunansu, zakarullah, sai su tuna da Allah, sai su ambaci Allah, sai su yi zikirin Allah. Fastaghfaru li dhunubihim, sai su nemi gafarar zunubansu, su roki Allah neman gafarar zunubansu. Allah ya ce wa man yaghfiru dhunuba, dama wane ne ke gafarta zunuban? Yace illallahu, ai sai Allah, dama Allah ne mai gafarta zunuba. Kun ji halin su? Kun fahimci wannan halin? To ga wani halin a gaba, ya ce walam yusirru, ba sa ci gaba, ba su zarcewa, ba su ɗorawa ala akan ma fa'alu, abin da suka aikata a baya. Mutukar sun tuba, sun roƙi gafara Allah, ba su ci gaba da wannan laifin. Wa hum ya alamuna, suna sane, sai dai ko cikin rashin sani, suna sane su ƙara yi, ba su. Me kenan? Wannan yana nuna idan ka saba wa Allah, ka roƙi Allah gafara ya yafe maka, kar ka sake koma. Idan ka koma, baka cikin siffofi na mutanen kirki da Allah ya ce ko iddat lil muttaqina, ya musu tanadin aljanna. Laifi a daina, mu daina zunubi kwata, duk abin da Allah baya so in muna yi mu daina, mu tuba, kan mu sake yi. Shine karatu. A daina saba wa Allah, a bauta wa Allah, a yi wa Allah duk abin da yake so, abin da bai so a bari. Da duniya gaba ɗaya ta zauna lafiya. To gaba kuma fa kumsa ula'ika.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Allah ya ce ula'ika, waɗannan da aka ba da labarin su, siffofinsu, jaza'uhum, sakamakonsu, in ji Allah, magfiratun, akwai gafara, Allah ya gafarta musu, min rabbihim, gafara ce daga Allah mai renansu, wa jannatu, da aljannoni, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu na ruwa suna gudu a ƙarƙashin su, khalidina fiya, suna madawama a ciki, Wa ni'ima, kuma madalla, ajrul amilina, da ladan masu aiki. Ladan Ashe aljanna lada ce ta wanda bai aiki ba fa.
masu aiki. Ba ya
Ba shi. Kar ka miƙe ƙafa ka ce "A, Allah ya samu shiga cikin ceto." Allah ba zai sa ba in dai ba kai aiki ba. In ji shi, wa ni'ima ajrul amilin.
ajrul
Wanda duk ya aiki irin aikin da Annabi Muhammad ya koyar, a yi kaza, a yi kaza, kana yi, a bar kaza, a bar kaza, ka bari, eh? To ka shiga cikin ceton Annabi Muhammad. A ya cece ka. Dama ceton aiwa kuntum ala shafa hufratin min nar.
Ba an kaba kun minha.
Muna gefen ramin wuta, da ka mutu sai wuta. Sai Annabi ya kawo Qur'ani ya ceci mutane. Duk wanda ibi ya shiga cikin ceto. An gane ko? To wala tahinu ko ina ne sunan ne?
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kada ku yi bakin ciki. Dama ina nuna bakin ciki ya zama sai dai wani ya riƙa bakin ciki saboda ku, amma ku kam to ku waye ma a gaban ku da za ku yi ciki? Mun tsallake kadikalat ko? A to arma kadikalat.
نعم.
Kadikalat min qablikum sunanun.
قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Kasan in alƙalan nan suka shigo da araman da ni duk sai gaban mai tafi daga arama ma sai ga kai araman kun yawa wallahi. Ulaika jazaohum annahu ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun, haka yake, tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilina. Karkara kada haƙiƙa kalar ta wuce.
الناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Bil bayyinati wa zubur, an aiko da ma'aika ne da hujjoji bayyanannu da littattafai. Wa anzalna ilayka dhikra, Allah ya ce da shugaban Annabi Muhammadu, kuma mun saukar maka da azzikr, Qur'ani kenan. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Yace mun saukar maka da alqur'ani litubayyana lin-nasi, domin kayi bayani, litubayyana, don kayi bayani kai Annabi. Bayanin kuma linnasi, mutane za ka yi wa bayani. Bayanin linnasi, don mutane. Me za ka bayyana musu? Ma
نزل إليهم.
Abinda aka saukar musu. Shi abinda aka saukar musu, ma nuzula ilayhim, shine ne alqur'ani. To Annabi shine zai bayyana Qur'ani linnasi, ga mutane.
Kawai Daga mai.
Kawai.
Amma mutane nan suke kaucewa ne.
To kuma ba san ina suke tafiya ba. Dan mu gane wannan, kaji a nan sai Allah ya ce to tunda shi bayani ma ake so a yi wa mutane, sai ce ai shi kansa littafin haza bayanun. Kai ka ce Allah ya huta shi da Annabi. Haza bayanu linnas, wannan bayani ne. Dama litu bayyana To haza bayanun
Linnas. Linnas.
Ali Imran, sura ta 3 mai ayoyi 200, aya 138. Hada bayanun linnasi, wannan bayani ne dan mutane. Hada bayanun linnasi. Iko sai Allah. To dan mu ƙara ganewa kada a ruɗe. Za su ce maka wasu, tunda an ce wa anzalna ilayka dhikra, Annabi mun sauka maka da Qur'ani. Yanzu ga Qur'ani, ga Annabi da aka sauka masa. Litubayyana, domin kai Annabi ka yi bayani. Kaga wannan yana nuna ga Qur'anin can, ga kuma bayanin Annabi. Dole Qur'anin daban, bayanin Annabi daban. Litubayyana linnasi, ga mutane su za a yi bayani. Me za a musu bayani? Ma nuzula ilayhim, Qur'anin nan da aka sauka musu. Annabi zai yi bayani ga mutane na me? Na Qur'anin da Allah ya sauka masa. Yes. Amma ba ce aka Annabi zai yi ƙari wa mutane ko rage wa mutane ga abin da aka sauka musu. Yana da kyau a gano wannan. Dan me? Dan saboda duk littafin da za a kawo mana a ce ai maganganun Annabi ne ko aikinsa ko kuma bayaninsa. Eh, bayanin da gaskiyar nasa ne. Shi Allah ya ɗora wa Annabi wannan nauyi Litubayyana linnasi me ma nuzil, iya ma nuzila ilayhi. Kenan kaga an rubuta magana an ce annabi ne ya yi bayani, kuma ba ma nuzila ilaihim take bayyana ba, ko kuwa magana ma karo take ci da ma nuzila ilaihim, zaka wa kanka adalci, ka wa shugaban annabi Muhammad adalci cewa wannan magana ba ta shi haka ne ko ba ba? To dan ma mu ƙara gane ya ma karatun yake, gudun kada mu mummunan fahimta, sai muka koma cikin izin sa ya qulu sufahau, izu na 58 a cikin Suratul Baqara, sura ta biyu mai aya 286, a daidai aya 159.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Innal lazina, lalle waɗanda, yaktumuna, suke ɓoye, ma anzalna, abinda muka saukar, inji Allah, litubayyana linnasi, dama ne ma nuzila ilayhim. To innal ladina yaktumuna, waɗanda suke ɓoye ma anzalna, abinda muka saukar ɗin nan, shine ne sai Allah ce minal bayyinati, na daga hujjoji bayyanannu. Kaji hujjojin cikin Qur'ani ma bayyinati, bayyanannu ne. Wal huda, wato shiriya, shiriya ce a cikin Qur'ani, ba bata ko kaɗan. Wanda duk ya bi Qur'ani ya bi littafin shiriya. Wal huda min ba'di, waɗancan mutanen da ke ɓoye abin da muka saukar a cikin littafin, sai Allah ce min ba'adi, suna ɓoyewa ne fa daga bayan ma matuƙar bayyanahu, inji Allah. Bayyanahu da Hausa ne kenan, mun bayyana shi, inji Allah. Ya ce bayan mun bayyana shi linnasi, gawa dama litu bayyana. To min ba'di ma bayyanahu, bayan mun bayyana shi ga mutane. To a cikin littattafai ne, min ba'di ma bayyanahu linnasi fil a cikin littafin muka bayyana shi ga mutane. Kaga da annabi aka ce masa litu bayyana linnasi ma nuzila ilaihim, sai kuma aka zo aka ce ai tunima bayyanahu linnasi fil kitabi. Annabi ya ɗau Qur'ani ya karanta mutane, bayyanahu linnasi fil kitabi, komai a bayyane ki. Suna da yawa ayoyin da haza bayanun linnasi, wannan bayani ne ga mutane, wa hudan, wa hudan, da shiriya. Kenan Qur'ani shiriya ne. Ina jan hankalin wanda aka ce ya riƙe Qur'ani yana karantawa yana aiki da shi, karka ce masa batacce. Allah ya ce littafin shiriya ne, wa hudan wa mau'izatun, kuma wa'azi ne amma lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Wala tahinu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Wala tahinu, kada ku yi rauni, wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, wa antumul a'launa, ku ne madaukaka, in kuntum mu'minin, inda ku masu imani. Haka imani ya zama nan yana nan dai a cikin zukatan. Gaba kuma.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء.
Wallahu.
والله لا يحب الظالمين.
In yamsaskum, in ya shafe ku, qarhun, miki, wata masifa ta shafe ku, ha? Allah ce fa masal qauma qarhun mislu, haƙiƙa irin wannan kwatankwacin mikin, irin wannan masifar, masal qauma, ta shafi su ma mutanen. Ma'ana kar ku karaya, kar ku karaya dan kun ji ciwo, su masu irin wannan ciwon ya shafe su. Wa tilkal ayyamu, Allah ce wannan fa yininnika ne waɗanda nudawiluha, muke jujjuya su, bainan nasi, tsakanin mutane. Yawmun lana wa yawmun alaina, yau ta mu ce, gobe kuma tasu, yau mai nasara, gobe ai nasara akan mu. To dole musulmi ya san haka. Eh, ba kullum ake kwana da nasara da asara, duka daga Allah suke.
Wali ya alama Allah, kuma don Allah ya tabbatar da allazina, waɗanda amanu, suka yi imani, wa yattakiza minkum, daga cikin ku kuma Allah zai riki shuhada'a, shaidu, shuhada wanda suka shahada. Allah ya ce wallahu, Allah la yuhibbu zalimin, baya son mutane azzalimi. Mun kusa su ne? To mu ƙara.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
Wali yumahhisa Allah, kuma domin Allah ya tankade, ya rere, ya bambance allazina, waɗanda amanu, suka yi imani, wa yamhaqal kafirina, yamhaqu Allahu riba wa yamhaqa, ya goge alkafirina, wanda suke kafirai. Am
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟
Allah ta'ala ce am hasibtumu, shin kuna zato ne an tadkhulul janna, za ku shiga aljanna? Ba ku ce eh ba, ba ku ce a'a ba. Allah ne ya tambaya, am hasibtumu an tadkhulul janna, wai kuna zato, kuna rayawa, kuna tsammani, kuna kaddara za ku shiga aljanna, walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum. Gashi har yanzu Allah bai tabbatar ya ware waɗanda suka yi jihadi a cikin ku, suka yi ƙoƙari. Eh, an raina ƙoƙarin kenan. Kaga sai a ninka ƙoƙari a sake cin damara. Wa ya alama sabirin, kuma ya tabbatar da masu haƙuri. An gane wannan? To mu je kuma.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Wa laqad haqiqa kuntum, kun kasance, tamannawna al-mauta. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fatamannaw al-mauta in kuntum. To wa laqad haqiqa kuntum, ku ada kun kasance, tamannawna al-mauta, kuna fatan mutuwa, kuna burin mutuwa. Min qabli ada ba, amma ya ce min qabli, tun kafin an talqaw, ku haɗu da mutuwa. Faqad ra'aytumu, haqiqa kun ga mutuwa, wa antum tanzuruna, kuna ji kun keke da keke, mana kiri da muzu, kun ga mutuwan ku da kanku. Aha, mun zo su ni ko? To sai mu kwana nan aya 143. In Allah ta'ala ya kai mu karatu na gaba sai mu tashi wa ma Muhammadu lillah, daidai kan aya ta 144 kenan. To salamun alaikum.
Salam.